Yau da gobe ta fi ƙarfin wasa. Yau da gobe ta fi ƙarfin wasa. Duk abin da za a fara shi da kaifinsa da zafinsa da ɗumi-ɗuminsa, dole yau da gobe, yau da gobe zai zamanto ya huce. Idan kika girka abinci, duk yanda abincin nan yayi daɗi, duk yanda ƙanshinsa yake tashi, idan kika ajiye shi ya zamanto ya huce, kika zo kina so ki ci da daɗin rai, kina tunanin zaki ci shi a haka da daɗin rai, sai kin yi me? Sai kin ɗumama shi. To kwatankwacin haka rayuwar aure take. Soyayya a rayuwar aure tana buƙatar wasu abubuwa da ma'aurata duka ɓangarori biyun za su yi riko da shi domin farfaɗo da ko riƙe mutunci na wannan soyayya ko rayuwar soyayya a tsakaninsu. Idan kika zuba mata ido, yau da gobe za ta murƙushe ta, ta binne ta, ta yi jana'iza, baki san ma san da aka yi ba. Sai dai kawai ki wayi gari kiga kawai ke zaune kike a haka, ina wannan soyayyar, ina wannan tarairaya, ina wannan kulawa, ina wannan kaza din, duk ya ƙare. Ki rasa dalili, sai ki dawo kina cewa ai maza haka suke, daga an auro ki an kawo ki gida shikenan. Shi ma in ya fita, ai mace kai dai ka ƙyale su kawai, sai a waya sai a mi, amma da ka kasu gida ka rasa duk wannan abubuwan ina suke. Kullum haka ne tsakanin ɓangaren maza da ɓangaren mata, kowa yana zargi.